Ita ce Nancy da yanzu haka 'yan Hizba suka buƙaci ta fito domin gaya musu inda take zargin ana gudanar da baɗala a jihar Kano. Wanda ta fito ta cikin wannan faifan bidiyon da kuke kallo da ta wallafa shi, ta bayyana cewar tana da zarge-zarge mai ƙarfi, kuma har ma ta san wurin, ta je wajen. Tun da farko dai a cikin wannan faifan bidiyo Nancy ta fito ta bayyana cewar akwai wasu manyan mutane da in ta fito ta bayyana su al'umma da dama sun san su, wanda su ne suka gayyace ta, ma'ana suna son su gana da ita su kuma tattauna da ita. Wanda daga bisani aka biyo ta hannun ƙawarta, wanda ƙawarta ta nuna mata cewar babu wata matsala, cikin girmamawa waɗannan ba ƙananan mutane ba ne, ya kamata su haɗu domin su gana da juna, a girmama juna kuma a gaisa. Bayan sun haɗu ne ta yi zargin an kai ta wani gida a jihar Kano a yankin Kabuga, wanda ta bayyana cewar gidan nan babu abin da ake gudanarwa face baƙala da aikin masha'a, ciki har da mace ta nemi mace, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Kuma ta bayyana cewar idan ta bayyana mutanen za a yi mamaki, kai har ma cikin wannan faifan bidiyo ta fito tare da ambatar sunayen wasu daga cikin mutanen da take zargi da aikata wannan al'amari a wannan guri. Ciki har da wani mai riƙe da mukamin gargajiya wanda ta bayyana shi mai unguwa cikin wannan faifan bidiyo da ta ayyana. Ta kuma yi kira ga gwamnatin jihar Kano ta taimaka, ta taimaki al'ummar Annabi, ta kai ɗauki wannan guri, ta ɗauki matakin da ya dace. Domin kuwa ta san wurin, ta shaida wurin, har gidan za ta iya kai hukuma idan sun lalube ta. Bari dai ku ji kaɗan daga cikin faifan bidiyon Nancy da ta bayyana wannan kalamai.
Akwai waɗansu manyan mutane da kuma suke nan, manyan mutane dattijawa wanda suka ansa dattijawa, kuma idan ne na iya faɗan sunan su ko kuma na iya faɗan abin da suke riƙe da shi, za a iya gano ko su wane ne. Sun gayyace ni akan cewa suna da buƙatar gani na domin za su tattauna da ni akan wata magana ce mai muhimmanci. Sai wata ƙawa ta ce musu hanyar samu na, wata gannan Hassana da za ku ga kwanaki ina ta bidiyo da ita. Ita da ce musu hanya na, ta ce min Nancy, na ce mata na'am. Ta ce akwai wasu mutane da suke so su magantu da ke, da Allah magana ta fahimta domin abin da yake faruwa. Na ce to shikenan, inda magana bai saba wa shari'a ba kuma bai saba wa addini na ba, zan iya in yi, ba matsala. Ta ce ita ba za ta iya ce min kaza ba ne a halin yanzu da ake ciki. Na ce mata to shikenan. Na ba su dama, na ba su time inda ya kamata su gani, da ya kamata a ce sun gani. Sai suka ce a'a, ai ita za ta jagorance ni domin a matsayin su na manya ko ba komai in ga girman su da kuma furfurar su, idan Allah in taka in je in same su. Nace to shikenan, babu damuwa. Muka taka da ni da ita, ta jagorance ni, muka tafi har wannan gida. Da muka je har wannan gida, ba ta nan dai a cikin wannan gida ba abin da ake aikata face namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, caca, zinace zinace. Yarinya ko 'yar shekara 1 ce, idan zaki iya rarrafawa gidan kina rarrafe kika shiga gidan, to bijahi sai sun lalata ki, sai sun kusan su za su iya sawa domin su kwakule ki, domin su lalata miki rayuwa. Su ba su gudun abin kunya. Kuma abin da ya daɗe yana faruwa a nan cikin jihar Kano. To dan Allah dan Annabi ina kira ga gwamnatin jihar Kano, dan Allah dan Annabi, ni na san har gidan kuma na san su wane ne suke aikatawa. Zan iya faɗan ɗaya daga cikin waɗannan masu aikata wannan abin, shine mai unguwan dare. To su ne suke aikata wannan abin, da su da wani ana ce mishi mai gida, kasance shi dama bashi da ɗa, bashi da jika, kuma bashi da mata. Da wani ana ce masa ya san shi ne dama shi yake tara caca, yake duk abubuwa da ba su kamata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin su kuma akwai manya manyan mata wanda dattijawa ne, daga kaga su zaka iya ɗaukar mutanen arziki ne. A gidan gabaki ɗaya, tarihin gidan, matar aure bata taɓa zama a cikin gidan ba. Kuma gidan da yana nan ne a cikin garin Kabuga, a nan Kano yake, yana nan Kabuga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kira da gwamnatin jihar Kano domin dan girman Allah, dan ya Rasulullahi, a kawo gidan nan ɗauki domin a tashe su daga gidan nan. Ko da mata, akwai matan aure da yawa a layukan, kuma akwai yara da yawa a cikin unguwar, sun haddabi kowa, sun fitini kowa domin suna da
Yanzu haka dai a iya cewa ƙurin kus, domin kuwa hukumar Hizba a jihar Kano a yammacin jiya Litinin 26 ga watan 8 na shekarar 2024 ta buƙaci Nancy ta fito domin ta kai su wancan guri da ake zargin ana aikata masha'a a jihar Kano. Domin dai hukumar Hizba ta gudanar da aikinta, aikin Allah, kamar yadda ta saba. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta kaya, ko Nancy za ta bayyana wannan wuri ga hukuma, ko kuma me zai biyo baya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.